حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana wanda wato ainihin ta daidai da 17 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 24 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 2 ga watan 6, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 52 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna tattaunawa ne a cikin Sulhul Hudaybiyya, wanda malamai suke ce da shi Gazwatu Al-Hudaybiyya, wanda mun gangaro gaba ta yanda aka yi sulhu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikan Qurayshawa, da yanda suka dinga kafa sharuɗa na son zuciya, har muka zo gabar magana da ya ci gaba ta huɗu, da ya ce wa ala annahu la ya'tihi ahadun minhum wa in kana musliman illa raddahu ilaihim, wa in dhahaba ahadun minal muslimina ilaihim la yaruddunahu ilaihi. Idan wani ya musulunta a cikinsu ya dawo gurin Annabi, zai mai da shi, amma idan su wani ya kafirta a cikin musulmi ya koma gurinsu, su kuma ba za su dawo da shi ba. Wanda muka tattauna ƙissa ta Abu Basir a ƙarƙashin haka, kamar yadda malamai na tarihi suke kawowa, kamar yadda al-Imam al-Hafiz al-Auhad al-Muhaddis al-Faqih al-Usuli al-Faqih ike cewa, ike ambatar haka a cikin littafinsa Asiratu, ya sunansa, Aljawami'u Siratun Nabawiyya, Imamu Ibn Hazmin Az-Zahiri, Allah yi masa rahama. Yau za mu ɗora karatunmu. Imam Ibn Kathir ya ce fa aqarra Allah subhanahu zalika kullahu. Fa aqarra Allah, sai Allah ya tabbatar, subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, zalika ai zalika ashurut, waɗannan sharuɗa da aka sa na Sulhul Hudaybiyya, kullahu, baki ɗayansu, illa man istathna, in banda abin da Allah ɗin ya keɓance. Bi ma'ana sulhun, duk abin da aka kawo na sharaɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da sharaɗin, ya karɓi wannan sharaɗi ɗin, sai dai ya yi istisna'i na wani abu, ya ware wani abu, ya ce ban da shi. Menene mastathna? Minal muhajirat, abin da ya keɓance, minal muhajirat, na daga mataye da suka yi hijira, almu'minati, waɗanda suke muminai, minan nisa'i, na daga mataye. Idan kun tuna gabar a sharaɗi na huɗu shine wa ala annahu La ya'tihi ahadun, babu wani da zai taho gurin manzon Allah face sai ya mai da shi. Wannan da maza da mata. To sai Allah ya keɓance mata ice ban da su. Fa innahu nahahum an raddihin ilal kuffari. Fa innahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, nahahum ay nahas sahaba wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana sahabbai, ya hana manzon Allah an raddihinna, daga ya mayar da su mata musulmi muminai da suka yi hijira suka gudu wajensa, ilal kuffari, zuwa ga kafirai. Wa harramahunna alal kuffari, kuma Allah ya haramta su wa kafirai yawma iz, a wannan yini ɗin. Kenan a baya a da halak ne mazan musulmi su auri me? Kafirai mata. Mata kafirai halak ne wato ainihin su auri mazan musulmi. Amma a wannan yini sai Allah ya haramta. Za ku ga mai tahqiqi a nuskar da take hannunmu ya yi mana nan ba ko ya sauka ƙasa ya ce yushiru ila ƙaulil maula tabaraka wa ta'ala. Imam Ibn Kathir a wannan maganar yana ishara ne zuwa ga maganar Allah Maɗaukakin sarki fi suratul Mumtahana, a suratul Mumtahana aya ta 10, da Allah ice: ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza ja'akumul mu'minatu, idan muminai maza suka zo muku, muhajiratin, suna masu hijira, sun musulunta, sun gudo daga wajen kafirai, sun taho wajen ku a matsayin masu hijira, to famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihin. Ku jarraba su, ku tabbatar da cewa muminai ne. Idan kuka yi haka, ku sani Allahu a'lamu bi imanihinna, Allah shine ya fi sanin imaninsu. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka tabbatar da cewa su ɗin muminai ne, to fala tarji'uhunna ilal kuffari, kar ku mayarwa da kafirai su, wai saboda an yi sharaɗin duk wanda ya gudu daga cikinsu ya zo gurinka ya Muhammadu za ka mayar musu. To banda mata, lahunna hillun lahum, matan muminai musulma mace bata halatta ba ga kafirai, wala hum yahilluna lahun, haka su ma kafirai bisa halatta ba ga matan wato ainihin musulmi. Amma a yanzu ana nan wasu maɓarnata da rigar musulunci suna halatta wa mata auren kafirai, suna halatta wa mata auren kafirai. Mace musulma mumina haramun ne ta auri namiji kowaye idan ba musulmi ba ne, haramun ne. Shi yasa za ku gansu suna nan a America, musulma ce mijinta arni ne, ko kirista ko bayahudi ko ma atheist ne, bai yadda da Allah ba, saboda akwai masu halatta musu. Ba shi isa a garin nan aka sami yarinyar da ta ringa soyayya da wani ɗan cana ba, har ma yayi maganar wai zai aure ta, uwarta ta yadda, ita ta yadda, sai da aka je wajen dangin ubanta maza, a labarin ita 'yar mace ce, sai da aka je gun dangin ubanta maza suka ce sam babu aure a tsakani. Abin da ya je ya zo, ya je ya kashe ta. Suna nan suna yi, in ka gangara nan Abuja suna nan haka suke yi. Za ka ga mace saboda zubar da mutunci, ka ga wai arni ne ba ma aure ba yake zina da ita. Akwai yarinyar da aka bani labari, takaici sai ka haɗu ka mutu wallahi. Aka ce gun ɗan sanda take zuwa kirista, kuma ba ta zuwa sai an tura ta islamiyya da ƙur'aninta, za a ajiye ƙur'anin a zina da ita, kuma wajen arni ta ji. Haka shine abin da yake faruwa yanzu a tsakaninmu, zina kaca-kaca a cikinmu, saboda tsiraici ya yaɗu a tsakaninmu.
Idan kana jin kwamandan Hizba yana baka labarin mata masu aure da suke zina saboda wannan wayar da take hannunsu, ta waya za a fito da ita daga gidanta a kai ta gidan da za a yi zina da ita, a yi zina da ita. Ka akwai wadda take ba wa malaminmu Dr. Abdallah Umar Uthman Gadon Kaya hafizahullah labari, take cewa akwai wadda mijinta ne zai kai ta inda za a yi zina da ita amma bai sani ba. Za ta ce gidan antuwance za ta, gidan antuwance za ta, shi kuma wataƙila mai tsantseni ne, baya barin ta ma ta yi yawo, shi zai ɗauke ta ya kai ta. Sai ya ɗauke ta ya je ya ajiye ta a gidan, ga yara ga matar aure a gidan. Ya tafi ya batta, zan dawo ƙarfe kaza in ɗauke ki. Ashe kawaliya ce ita wannan matar. Yana ajiye matarsa in ya tafi, akwai kuma yaranta 'yan adaidaita sahu da za ta kirawo a waya, za su zo su ɗauki wannan matar su kai ta hotel kaza. Saboda ta nuna wa Alhaji wane hotonta, ya ce eh ta yi, a kawo ta. Za a kai ta hotel kaza, ɗaki mai namba kaza. Duk inda awa 1 take, rabin awa an gama zina da ita, za a da da ita gidan wannan matan, mijin kuma ya dawo ya ɗauke ta a gidan. Ashe duk 'ya'yan da yake gani 'ya'yan matan aure ne da suka ajiye su suka tafi a yi zina da su, a dawo da su. To wannan matar saboda matsiyaciya ce ita, irin ta ce za ka zauna ka ji ta tana cewa wai Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, wai Allah ya ba mu damuna mai amfani, wai Allah ya ba mu shugabanni na gari. Saboda rashin kunya da raina Allah, an ce Allah ya sa ma aljanna, ta ce ta Annabi Muhammadu. Haka al'ummar mu take yanzu, zina ba komai bace a tsakaninmu. Ka yanzu ba zina ba, har incest ma yawa ike a tsakaninmu. ‘Yan uwa na jini su ringa neman junansu, ɗa uwa uba kai ya nemi ‘ya'yansa, wa ya nemi ƙanwa, ƙanwa haka. Ko shekaran jiya a satin nan da ya fita, sai da na ji a gidan rediyo wai wata ta kama wai mijinta wai yana lalata da ‘yarsu ‘yar shekara 7. Haka muke rayuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tarji'uhunna ilal kuffari la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahum. Imam Ibn Kathir wannan aya ike ishara zuwa gare ta. Imam Ibn Kathir ici gaba da yin bayani, ice wa in kana a'a na'am, ice fa innahu nahahum an raddihinna ila al-kuffari wa harramahunna ala al-kuffari yawma iz. Allah ya haramta musu kafirai a wannan yini din. Malamai suka ce a lokacin Sayyidina Umar yana da wasu mata kafirai guda biyu suna zaune a garin Makka, amma wannan aya tana sauka ya rabu da su, na sake ku, ku kama gabanku na kama nawa. Imam Ibn Kafir ya ci gaba da bayani. Ya ce wa haza amrun azizun ma ya fil usul. Ice wa haza, kaga wannan lamarin, amrun wani abu ne, azizun ma ya ƙa'u, kaɗan yake faruwa, fil usuli, a cikin usul. Idan aka ce usul a nan yana nufin usulul fiqhi. Akwai alfiqhu, akwai usulul fiqhi. Me usulul fiqhi? Ilimi ne na wasu gamammun ƙa'idoji da ake amfani da su wajen ciro hukunce-hukunce a cikin ƙur'ani da hadisi dangane da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da bayi. Allah isa ana ganewa. Kamar yanzu a zo a ce maka al'amru ya ƙatadil wujub, umarni yana hukunta wajabci. Wannan ƙa'ida ce dunƙulalliya, ƙa'idatun, ƙa'ida ce daga cikin ƙawa'id na usulul fiqh. Me amfaninta?
Ana amfani da ita ne wajen ciro hukunce-hukunce a cikin Ƙur'ani da hadisi. Duk inda Ƙur'ani da hadisi ya zo, za a kalla umarni Allah ya, umarni manzan Allah ya. In umarni Allah ya ko umarni manzan Allah ya, sai a ɗauko wannan ƙa'idar sai a dasa, sai ce to al'amru yaqtadil wujub. Saboda haka wannan abin da Allah ya umarni a kai kenan hukuncinsa wajibi ne. Allah ya sa an gane. To abin mamaki, zaka ga wani malamin dakali, malamin teburin mai shayi, in ka tambaye shi me ake nufi da usulul fiqh, bai sani ba, amma shine wai malamai suna bayanin hukuncin wani abu yana cewa wai ba haka ba ne ba. Saboda tsabar bakin jahilci, shi jahili ne kuma bai san shi jahili ba ne. To wannan abin da ya faru, Imam Ibn Kathir ya ce wani abu ne wanda kaɗan yake faruwa a cikin usulul fiqh. Me wannan abin? Ya ce wa huwa takhsisus sunnati bil qur'ani, shine ayi takhsisin sunna da qur'ani. Me ake nufi da takhsis? Shine magana ta zo am, gamammiyar magana. Kamar yanzu in zo in ce duk wanda yake masallacin nan a bashi miliyan 3. Wannan am ne, ina jin an gane. Kawai na saki wannan zancen, sai kuma na saki zance biyu, sai na ce amma banda mara aure. Wannan kuma taksis ne. Da masu aure sun sa rai ko haddasu a cikin wancan zancen, saboda gamamman zance ne. Amma wannan da ya zo kuma sai ya hassase su, ya keɓance waɗanda za a ba, ya fitar da waɗanda ba za a bawa ba. To kaman haka ne a ƙur'ani, a hadisi, ana samun zance gamamme kawai, Allah ya ce kaza ko annabi ya ce kaza. Idan ka tsaya a kan iya wannan, wataƙila ka yi ɓarna. Wataƙila a wani gurin kuma Allah ya yi bayani, amma kaza ɗin nan fa banda kaza, banda kaza, banda kaza. To haka ma manzon Allah. To yanzu in kuka kalli sulhun da aka yi na hudun nan, gaba ta huɗu, sulhun da aka yi, sharaɗi na huɗu, ta aka yi idan wani mutum kowaye ya bar musulunci ya koma kafirci, ba za mu dawo da shi ba. In kuma ya bar kafirci, kowaye ya da musulunci, za ka dawo mana da shi. Kaga wannan am ne akan mace da namiji, da mace da namiji, in ka so ka ce da mutane da aljanu. Da wani aljani zai musulunta ya gudo gurin annabi, to fa idan suka zo, annabi zai kama shi ya ba su su je in za su iya da shi, su san yanda za su yi da shi. Mun san Abu Basir ma ya yi maganin su ai, ko ballantana musulmin aljani. To wannan gaman manzancen sai Allah ice banda mata. Kaga bayanin can da annabi yayi menene? Hadisi ne, sunna ce ta manzon Allah. Wannan kuma Ƙur'ani da ya zo ice banda mata, shi kuma Ƙur'ani ne, zancen Allah ne. Waye yayi taksisin wani anan? Ƙur'ani ne yayi taksisin me? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan yake faruwa a cikin ilimi na usulul fiqh. To me yasa kaɗan ne yake faruwa? Saboda ai asali Ƙur'ani ne ko? Shi kuma manzon Allah me ya zo yi? Litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Ya zo ne yayi bayani na abin da aka saukarwa da mutane, shine Ƙur'ani. To ta ya za a yi wanda shine ake bayani a kansa yau ya ƙetaro, shine kuma yake bayani akan mai bayani a kansa? An kwa gani? Yawwa. Wannan ya jawo buga kai a wajen malaman usulul fiqh. Ya za a yi a ce Ƙur'ani ya zo ya yi taksisin sunna, bayan sunna ita take bayanin Ƙur'ani? In Ƙur'ani ya zo da zance sake ba ƙaidi, sai sunna ta zo ta yi bayani, sai ta ce amma banda kaza, banda kaza. To ya kuma za a wayi gari yau Ƙur'ani ne yake bayanin sunna? Shi yasa sai wasu malaman ma suka ce kai sam, wannan ma abin da kuka gani fa ba fa taksisi ba ne. Allah isa ana ganewa. To mu matsa. Sai ya ce Wa haza amrun azizun ma yaqa'u fil usul. Sai ce wa huwa takhsisus sunnati bil qur'ani. Sai ce wa minhum, kuma daga cikinsu su malamai akwai man addahu naskhan, wanda ya ce kai wannan fa ba takhsisi ba ne, naskhu ne. To shi kuma me naskhu? Me naskhu? Shine shafa hukunci. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce duk abin da muka share na wata aya a Ƙur'ani, za mu kawo muku abin da ya fita alkhairi ko kuma irinta. Duk hukuncin da muka share, an gane, za mu zo muku da wani irinsa ko kuma wanda ya fi shi alkhairi. To shi ma a nan sai malamai suka tattauna, wai zai ma yiwu ma a yi nasahi, Allah ya ce kaza hukuncinsa kaza, kuma daga baya ya dawo ya share ya ce ba ka haka ba, hukuncin kaza ne? Wasu daga cikin malamai suka ce sam ba a yi. Amma maganar da tafi inganci, ga aya na kama na Suratul Baqara, lalle Allah yana kawo hukunci ya share. To kuma wajahin sharewa ya karkasu. Akwai ayar da za ta zo da hukunci, kafin nan ba a samun nashu a cikin alkhabaru, sai dai a cikin al'insha'u. Me alkhabaru? Labari. Duk sanda Allah ya zo ya ba da labari ko annabi ya ba da labari, to ba zai yiwu a dawo a ce an share labarin nan ba haka yake ba, a'a, ga wani haka yake. Kenan an yi me? Ya daga kun kasa faɗa? An yi ƙarya kenan. Allah kuma ba zai yiwu ya ƙarya ba. Ko kuma an yi kuskure, Allah ba zai yiwu ya kuskure ba, annabi ba zai yiwu ya kuskure a cikin shari'a ba. To a cikin al'insha'u, me al'insha'u? Hukunci, kaza hu halak, kaza haram, kaza mustahabbi, kaza kaza. A ciki ake samun nasku, share hukunci. To shi kuma yana zuwa ta fuskoki daban-daban. In aya ko hadisi suka zo da hukunci, za a iya share ayar kuma a share hukuncin aya. Ana ganewa? Za kuma a iya share hukuncin a bar muku ayar, ku ci gaba da karanta ta a matsayin ibada, amma an share ta, ba a hukunci da ita. Akwai ayoyi irin haka a cikin Suratul Baqara. Za kuma a iya zuwa a share ma ayar amma a bar hukuncin, kamar ayar rajum, jefe mazinacin da ya taɓa aure. Kaga an share ayar amma hukuncin yana nan. Ana tare da ni? Yawwa. To shi kansa sai aka zo aka tattauna, wai shi kansa naskhun ma, yanzu waɗanda suka ce wannan ma ba taksisi ba ne, naskhu ne, sai suka ce to ma zai yi ƙur'ani ma ya shafe hadisi? Ta ya za a yi bayan hadisi ne yake bayanin ƙur'ani, kuma a wayi gari ƙur'ani ya shafe hadisi? Kenan Allah ya yi, annabi ya yi magana, Allah ya ce ba haka ba ne ba. Ko ba gane ba? Malamai suka ce a'a, a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ƙur'ani yana iya shafe hadisi, hadisi yana iya shafe ƙur'ani. Idan ka koma cikin Annubza Alkafiya fi Ahkami Usulid Dini na Imam Ibn Hazmin Az-Zahiri, zaka tarar yayi fasali, yace wan naskhu la yajuzu illa fil awamiri aw fi lafzi khabarin ma'anahu ma'ana al-amri, wa la yajuzu an-naskhu fil akhbari li'annahu in kana yakunu kadhiban. Ice ba a yin nasahi a cikin labari sai dai a cikin insha'i, kamar yadda na yi bayani. Ice inda kwa za a yi a cikin labari, to da hakan ya zama wato ainihin kaman an yi ƙarya kenan, an faɗi labari an dawo an ce ba haka yake ba. Ya kuma yi fasali yake cewa wal qur'anu yansakhul qur'ana, ƙur'ani fa yana shafe ƙur'ani. Yace was sunnatu tansakhul qur'ana aidan, sunna ma, hadisin annabi ma yana iya share aya. Annabi zai iya zuwa aya ƙur'ani yayi wata magana da ta share wannan aya, an daina hukunci da ita. Ice qala Allahu ta'ala, ai Allah maɗaukakin sarki yana faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Abin da ya buga wa wasu kai, suka ce ai ba zai yiwu sunna Ta share Ƙur'ani ba. Kenan Allah ya yi magana, annabi ya ce ba haka ba ne? Wai an tambayi wani jahili ce kenan, aka ce me hukuncin mace ta shiga masallaci? Ice to Allah dai ya halatta, annabi ne ba mu sani ba. Aka ce ma to kai baka da hankali, za su yi baki biyu ne. Abin da ya buga wa'ancan ƙwaƙwalwa, kamar suna ganin in ka ce sunna ta share Ƙur'ani, kana nufin kenan Allah ya bayani a Ƙur'ani, annabi ya zo ya ce ba haka za a yi ba. Sai Imam Ibn Hazmin ya ce a me kake nufi? Ai Ƙur'ani wahayi ne, sunnar annabi ma maganganunsa da ayyukansa da kaza ɗinsa shi ma wahayi ne. Saboda mai wa ma yantiqu anil hawa, Allah ya ce baya magana da son zuciyarsa, in huwa illa wahyu yuha. Duk maganar da ya sunnar annabi, hadisan annabi, duk fa wahayi ne daga Allah. Nauyin su ɗaya wajen kafa hujja a addinin Allah. Kar wani ka san har a cikin ɗaliban ilimi za a ga kamar ana wa hadisi ɗan wani gani-gani, an fi samun ƙwarin gwiwa in aya ce da kai. Ko ba gane ba? To da aya da hadisi idan ya inganta, nauyinsu ɗaya wajen kafa hujja, gaba ɗaya wahayi ne daga Allah. In kuma baka yadda da wannan ba, baka fai imani da annabi ba. Ice to fa iza zalika kazalika, idan ku haka haka ne, ice to fal kullu min indillahi wa bi wahyihi ta'ala. Ice to ku gaba ɗayansu daga Allah ne kuma daga wahayin Allah ne. Yace kai, Allah ma ya ƙara faɗa wa sahabban manzon Allah, ya ce wa zkurna ma yutla fi buyutikunna, ku dinga aiki kuna tintintini da abin da yake ana karanta shi a cikin gidajenku. Sai Allah ya ce min ayatillahi wal hikima. Sai a me alhikima anan? As-sunna. Sai Allah ya haɗa ayatillah, Qur'ani, alhikima, sunnar manzo Allah, kawai zuba su a ma'auni guda. Ice inna Allah kana latifan khabira. Sai ice fa in qila, idan kana tattaunawa da su suka ce da kai, ka san Ibnu Hazmin in kana yana raddi, kafin ka bujiro da wani abu da za ka raya, shi zai bujiro ma da shi kuma ya ma raddi. Wannan ya baka kenan in advanced, in ka nema ka ɗauka. Ice fa in ƙila, idan kuma suka ce ma ai as-sunnatu laysat mithlan lil qur'ani, Qur'ani as-sunna ai ba irin Qur'ani bace, wala khairan minhu, kuma ba tafi Qur'ani ba. Wani zai iya ce ma amma dai ka san Qur'ani maganar Allah ce ko? Sai ka ce eh. Sunna kuma ba maganar manzon Allah ko? Sai ka ce eh. To kana nufin da maganar Allah da ta manzon Allah, mai mahalicci da abin da aka halitta, maganar su kansu ɗaya kenan? Kaga za ka ce kai a ba kansu ɗaya ba. Sai ice ku in suka ce ma wala khairan minhu, kuma dai sunna ka san dai ba tafi Qur'ani ba, shi ma in aka yi ma wancan rutsan tutun da ka amsa ba kansu ɗaya ba, ai kuwa za ka ce ba ta kai shi ba. Sai ce to wa inna ma hiya bayanul qur'an, wa inna ma hiya bayanul lil qur'an. Sai su ce da kai ai kadai ita fa sunna kawai bayanin Qur'ani take. To sai ya ce qulna, ga amsar da za mu gaya musu. Ice wa billahi ta'ala tawfiq, dace yana gurin Allah. Ice as-sunnatu mithlul qur'ani, ice sunna kam kamar Qur'ani take, fi wujubi ta'ati, cikin wajibcin ayi mata da'a. Eh, ko yanzu in ka kiwa manzon Allah da'a, me hukuncin ka? Cin ai ba za mu yi wa annabi da'a ba, ya kafirta. Kamar yadda in ka ce ba za ka yi wa Qur'ani da'a ba, ka yi me? Ka kafirta. Ice a'a, ice fi wujubi ta'ati lahuma iza sahhati sunna, idan sunnar ta inganta. Qala ta'ala may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ku ga yanda yake kafa hujja fa mutumin nan fa. Shi yasa in ya kafa hujja yayi gaba, sai dai a zo a ƙananan maganganu da zage-zage kawai dai a wuce. Ice may yuti'ir rasula faqad ata Allah, inji Allah. Wanda yayi wa manzon Allah da'a, yayi wa Allah da'a kenan. Da yi wa manzon Allah da'a da yi wa Allah da'a abu ɗaya ne. To.
To da yi wa sunna da'a da yi wa Qur'ani da'a abu ɗaya ne. Ina 'yan Qur'aniyun? Wan naskhu bayanu raf'il amri. Ice shi kuma an naskhu, share hukunci, bayani ne na ɗauke wani lamari da an faɗi hukuncinsa. Ice fannasikhu mubayyinun anna hukumal mansukhi qad irtafa'a wantaha amruhu. Shi waccan ayar ko hadisin da ya zo shine annasikh, mai share hukunci, kamar bayani yake yi ma na cewa wancan hukuncin na baya yanzu an share shi, ba a aiki da shi. Ana ganewa? Ici gaba, ice ƙala ta'ala, ai Allah yana faɗa wa manzon Allah, ice litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. An turo ka ne kai wa mutane bayani. To yaya an turo shi ne yayi bayanin Qur'ani, ya gaya ma aya kaza fa yanzu ba a aiki da ita, ga da abin da za a aiki, sai ka ce ba za ka ɗau nasa ba, kai kana wajen aya, ba za ka ɗau hadisi ba, aya za ka riƙe. Yanzu ka yi aiki ma da Ƙur'anin ma da kake takama da shi, litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Yace wa qad ya'til khabaru bima huwa khairul lana mimma jaa bihi alquran. Yace kai, sunna, hadisi zai iya zuwa da abin da shi ya fi mana alkhairi fiye da abin da Ƙur'ani ma ya zo da shi, min rifqin wa takhfif, na tausasawa da sauƙi. Ice wal qur'anu qad bayyana sunnata aidan, qala ta'ala tibyanan li kulli shay. Ice kai, shi kansa ma in kuna cewa, abin da yake so ya ce a nan, in kuna cewa Qur'ani ba zai iya a sunna ba za ta iya shafe Qur'ani ba, saboda ai sunna bayanin Qur'ani take, aikin ta kenan ta bayani. Yace to ai daga cikin bayanin ne ma ta ma bayanin aya kaza an share hukuncinta. Sai ce to idan dan sunna tana bayanin Qur'ani ne kuma ba za ta shafe Qur'ani ba, to in haka ne shi ma Qur'anin ba zai shafe sunna ba, saboda shi ma Qur'anin ai yana bayanin Qur'ani. Kamar an ce to kai yanzu Ibnu Hazmin ina hujjarka? Sai ce gashi Allah ya ce Qur'ani tibyanan, yana bayani ne li kulli shay'in, ga komai. Sunna ba ta cikin komai? Tana ciki. To Qur'ani yana bayanin sunna. A koma wajen Imam, za a ji zance sosai. To mu koma, wannan ribar kafa ce ko a cikin fage na usulul fiqh. Mu koma cikin abin da yake gabanmu na tarihin manzon Allah. Ice wa minhum man addahu naskhan. A cikin malamai akwai wanda ya ce wannan abu da ya faru ma fa share a hukunci ne. Suka ce su kuma wa'anda suka ce wannan nasku ne, suka ce ai idan ka kalla yanzu da Allah ya ce banda mata, suka ce in ka kalli sharaɗin na huɗu cewa duk wanda ya musulunta ya dagun ka za ka da mana da shi, sai Allah ya ce sam, banda mata. Sai suka ce hukuncin ɗaya ne? Ina tambaya ku, hukuncin ɗaya ne? Suka ce tun da kwa ba hukuncin ba ɗaya ba ne, kenan bayanin da aya ta yi sabon hukunci ne, an ajiye wancan a gefe. To tun da kwa haka ne, suka ce wannan nasku ne, ba taksisi ba ne, nasku ne. Ice ka mazhabi Abi Hanifa, wa'anda suka tafi a wannan matafiyar kamar 'yan mazhabin Imamu Abu Hanifa, kamar 'yan Hanafiya, haka suka faɗa, wa ba'dul usuliyin, da wasu daga cikin malaman usulul fiqh. Yace wa laysa huwa alladhi alaihi aktharul mutaakhirin. Amma wannan fahimtar ta su Imamu Abu Hanifa cewa wannan hukuncin nasku ne ba shine abin da yawancin malaman baya-baya suke kai ba. Ice wanni za'u, saɓani da jayayya tsakanin malaman usulul fiqh fi zalika, a cikin wannan lamari, qaribun, abu ne makusanci. Bi ma'ana in ka kalli saɓanin za ga ba wani saɓani ne da ya kamata a yi rigima a kai ba. Ice idh yarji'u hasiluhu ila munaqashatin fil lafzi, saboda ƙarshen dai tattaunawar inda za ta kai ka, za ka ga saɓani ne kawai a lafazi, amma dai kowa ya yadda yanzu ba za a bayar da 'yan uwa mata ba.
Kowa ya yadda da wannan, amma taksisi aka yi, nasku aka yi, shine musun. Saboda haka in ka lura a lafazi ne kawai, ice abu ne mai sauƙi, kar ku wahalar da kanku. Yace wa qad kana sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance qabla wuqu'i hadha sulhi, kafin faruwar wannan sulhu, ba'atha Uthman bin Affan, ya aiki Uthman bin Affan radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, ila ahli Makka, zuwa ga mutanen Makka, yu'limuhum, dan ya sanar da su, annahu lam yaji alqitalin, bai fazo ne dan yaƙi ba. In kun tuna, ai farko annabi yana kan hanya aka gaya mar shirin da suke, ko har ya aka gaya mar Khalid ya fito, ya kaucewa Khalid, kaucewa Khalid da ya canja hanya, shi ya kai shi filin Hudaybiya. To a nan wajen ana wannan aike-aiken, sai ya aika Sayyidina Usman, yana daga cikin 'yan aikensa zuwa garin Makka, ka je ka gaya wa Ƙuraishawa mu fa ba yaƙi muka zo ba. Saƙo uku zuwa huɗu kuma ya ba Sayyidina Uthman, ya gaya wa kafiran Makka ba yaƙi suka zo ba, sannan ya gaya wa wato ainihin musulmin da suka musulunta a Makka cewa su ƙara haƙuri, fatahi ya kusa zuwa, nan kusa za a samu fatahi. Sannan ya gaya wa waɗanda ba su musulunta ba su fa kiyaye kansu, su ji tsoron Allah su musulunta. Wannan shine saƙon da Sayyidina Uthman ya tafi da shi cikin garin Makka. To annabi ya aike shi cewa ya je ya gaya musu mu ba mu zo yaƙar kowa ba, wa inna ma ja'a mu'tamiran, sani dai kaɗai annabi ya zo ne yin umara. Fakana min siyadati Uthman, sai kasance daga cikin dattako na Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, annahu, yanda lamarin yake, arada alaihi almushrikuna, mushrikai sun bujiro masa at-tawafa, yayi dawafi, bil baiti, a ɗakin Allah, fa aba alaihim, sai ya ce ba zai yi ba. Me ya faru? Da ya je ya isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen waɗancan musulmi, sai kuma ya matsa wajen kafiran Ƙuraishawa, ya tara su, ya yi magana da su, ya gaya musu cewa ga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a farko annabi ba Sayyidina Uthman ya so ya aika ba, Umar bin al-Khattab ya so ya aika. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, ka san mutanen nan, irin matsa musu da nai, da tsanarsu da nai, da ƙuntata musu da nai, suna ciki da ni, kuma ba ni da dangi a garin Makka, ba ni da kowa, ina tsoron su yi min ta'addanci. Amma zan baka shawara, akwai wanda ike da dama ba za su iya mar komai ba, saboda akwai ƴan uwansa kuma suna da sauƙin matsala da shi, ka aika shi. Ya ce waye? Ya ce Uthman bin Affan. Ya tura sirkinsa sallallahu alaihi wasallam Uthman. Bayan ya tara Qurayshawa ya musu bayani, annabi fa ba yaƙi ya zo ba, umara ya zo. Sai suka ce, to kai Uthmanu, kai tunda ka shigo kai wannan mana, kai ɗawafi. Sai ce shi ba zai yi ba. To kuma tun yana can annabi ya gaya wa sahabbai cewa an nemi Usman ya yi ɗawafi, amma fa ba zai yi ba, ba na jin Usman zai yadda ya amsa, ba zai yi ba. Haka kwa da ya dawo ya ba da labari cewa ga yanda aka yi, sai ce lallai ya sunansa, zatona ya gasgata a kanka ya kai Usman. Daga cikin girmama annabi ice ba zai yi ba. Fa'aba alaihim, ya ce ba zai yi ba. Wa ƙala, ice la atufu biha, ni ba zan yi ɗawafi a ɗakin Allah ba ƙabla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kafin manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Wala tuqaddimu baina yaday rasul, kar ku wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai yi abu ba, ku ku je ku yi. Wannan halakar da al'umma yake. To wannan fa in kuka lura, ɗawafi kan bid'a ne, addini ne sananne, shi ma suka zo su, amma saboda ba a bar annabi ya zo ya yi bai ce shi ba zai yi ba kafin annabi, sai annabi ya yi zai.
To yaya kuma wanda ya kirkiro wani abu kawai da ba a san shi ba a shari'a, Annabi bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi, kai yan bid'a farko ma ba su san shi ba. Sayyidina Uthman bai yi dawafi ba. Walam yarji Uthman radiyallahu anhu, Usman bai dawo ba. To me yasa bai dawo ba? Bayan sun nemi ya dawafi yaƙi, sai suka tare shi da zance, ya daɗe bai dawo ba. Shine walam yarji Usman radiyallahu anhu hatta balagahu sallallahu alaihi wasallam, har sai da labari ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu, lallai yanda lamarin yake, qad qutila Uthman, an fa kashe Usman. Kawai sai aka fara yaɗa jita-jita, an yi me? An kashe Sayyidina Uthman. Fahamiya lidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thumma da'a ashabahu ila al-bai'ati ala al-qitali. Kawai sai Annabi ya miƙe, sai ya tafi gindin wata bishiya, kawai sai shela ice da sahabbai, ku zo ku yi min mubaya'a. Mubaya'a akan me? Alal qitali, za mu yi yaƙi neman jinin Usmanu, sai dai in rayukanmu su ƙare. Ya tsaya a gindin wannan bishiya, fa baya'uhu tahta shajaratin hunaka, suka yi mar mubaya'a a ƙarƙashin wata bishiya a wannan waje. Shine Allah yake cewa yadullahi fawqa aydihim. Lokacin da Allah ya miƙa hannunsa suna mar mubaya'a, hannun Allah yana saman hannunsu. Allah ya sa an gane. Kenan sai ka ce Allah ma ya kawo cappa ta ba da taimako da taimakawa da kasancewa tare da su. Suna mar mubaya'a tahta shajaratin hunak wa kanat Samura, wannan bishiya ɗin bishiyar magarya ce, in jiwa in ji Imamu Ibn Kathir, bishiyar magarya ce. Idan ka koma cikin wasu masadir tarihiyya, littattafan tarihi, zaka tarar an ce bishiyar rassanta sun yi ƙasa-ƙasa, saboda haka in Annabi ya tsaya a gun za su tokare, ko ya zama suna sukansa, ko kaga irin suna ƙoƙarin tsokane wa mutum ido. To wannan ne sai ya sa Ma'aqil bin Yasar ya zo ya tsaya ya riƙe rassan ya ɗaga su wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana ƙarƙashinta yana karɓar cappa ana yi masa mubaya'a. Wa kana iddata man baya'ahu, ya kasance adadin waɗanda suka yi masa mubaya'a hunaka a wannan waje, jumlata man qaddamna, adadin waɗanda muka gabatar da bayani a kansu. Bi ma'ana ba mun tattauna su nawa ba ne ba, abinda shi Imamu Ibn Kathir ya tafi akai su 400,000 ne. To mutum 400,000 ne suka yi wa manzan Allah mubaya'a. Idan ana ma maganar sahabbai sai ga yadda ka san da ƙarfe aka yi su, ba sa gajiya. Yanzu ka lissafa, ka tsaya a rana a sahara, sai wata 'yar bishiya da ta abu, mutum 400,000 sun bi layi suna yi ma mubaya'a. Kowa wannan yayi ya wuce, wannan yayi ya wuce, wannan yayi ya wuce. Mutum 400,000. Ka san mutum 400,000 ba fa kaɗan ba ne ba fa. A Imam Ibn Kathir ya ce annahu kharaja ma'ahu ila al-Hudaybiyya wa kana iddata man baya'ahu hunaka jumlata man qaddamna annahu kharaja ma'ahu ila al-Hudaybiyya illa al-Judd bin Qais. Waɗanda muka bada muka adadin da suka yi mamu baya, adadin da muka gabatar da bayani a kansu, su ne suka fita tare da shi zuwa yaƙin Hudaybiyya, in banda wannan mutumin illal Judd bin Qais. Fa innahu kana qad istatara bi ba'irin, fa innahu shi ɗin kana ya kasance qad istatara bi ba'irin lahu, ya je ya ɓuya a bayan wani raƙuminsa, nifaƙan, saboda munafunci.
Minhu, daga gare shi. Wa illa Aba Sariha, da kuma Abu Sarihata wanda shine Hudhaifa bin Usaid, shi ma an ce bai yi mubaya'a ba. Fa innahu shahida al-Hudaybiyya, ya je filin Hudaybiyya. Waƙila, amma wasu malaman tarihi suka ce innahu lam yubayi, shi ɗin bai yi mubaya'a ba. Waƙila, wasu suka ce bal baya'a, kai yayi mubaya'a. An yi saɓani, yayi bai yi ba. An gane? Wa kana awwalu man baya'a yawma idhin Abu Sinan. Wanda ya fara yin mubaya'a a wannan yini shine Abu Sinan. Waye Abu Sinan? Wahab bin Mihsan. Wahab bin Mihsan shine ya fara yin mubaya'a. Haka wannan maganar Imamu Ibn Kathir ya kata a nan. Amma nan da muke wannan maganar yaƙin, shekara ta nawa ce bayan hijira? Na'am, shekara ta 6 ko? Yawwa. Yaƙin Khandaq a shekara ta nawa bayan hijira aka yi? Shekara ta 5. Imam Ibn Hazm ma ya ce sam ta 4 ce. Kenan an yi yaƙin Khandaq a baya. To idan ka koma cikin Aljawami'u Siratun Nabawiyya ta Imam Ibn Hazm, zaka tarar yana bayanin adadin wa'anda aka kashe a gazwatu Bani Quraiza, wadda an dawo daga Khandaq aka zarci gazwatu Bani Quraiza. Yace daga cikin wa'anda aka kashe akwai Abu Sinan bin Mihsan bin Hirsan al-Asadi. Sai ce akhu Ukasha bin Mihsan, dan uwan Ukasha bin Mihsan. Yace fadafanahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi maqbarati Bani Quraiza. Annabi ya binne shi a makabartar Banu Quraiza. Nan ma ka ja masa layi, akwai tattaunawa ta fiqihu, amma ba karatun fiqihu muke ba. Dama ana binne musulmi a makabartar arna, to ku je wajen malaman fiqihu. Annabi ya binne shi a makabartar Bani Quraiza allati yatadafanu fiha almuslimuna as-sukkana biha ila al-yau, wadda ake binne musulmi da suke zaune a wannan waje har yau ɗin nan. Walam yusib ghairu hadaini, in banda shi Abu Sinan da Suwaid bin Sa'laba, babu wanda aka kashe a yaƙin Banu Quraiza. To kun ga kenan yau shekara 1 da watanni da mutuwar Abu Sinan bin Mihsan. Kenan ba zai yiwu a ce shine a nan gurin ba ko? Sai ya ce a wannan Abu Sinan ɗin shine Wahab bin Mihsan, akhu Ukasha bin Mihsan. Ibn Kathir ya ce wakila, amma wasu malaman sun ce ba shi ba ne, Ibn Huni, ɗansa ne. Ɗanwa? Ɗan shi Abu Sinan, wanda shine Sinan bin Abi Sinan. To mu dai mun ɗau na biyun ko? Ɗansa ne. A Ibn ne Sinan bin Abi Sinan. Wa baya a Salamata bin al-Akwa radiyallahu anhu. Salamatu bin al-Akwa yayi mubaya'a yawma idhin, a wannan yini, thalatha marrat, har sau uku. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Yayi mubaya'a da gungun farko da suka yi mubaya'a, yayi mubaya'a. To ya yi rakaki da gungun farko ya je ya yi mubaya'a a cikinsu. Da gungun tsakiya suka zo, Annabi ya gan shi ya ce, kai, ya sunansa, a kuwa ka je ka ƙara yin mubaya'a. Ya je ya ƙara yin mubaya'a. Ana ganewa? Yawwa. Wa wada'a sallallahu alaihi wasallam ihda yadayhi an nafsihi al-karima thumma qala. Wa wada'a, sai ya sanya, sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ihda yadayhi, ɗaya daga cikin hannayensa, ɗaya daga cikin hannayensa, an nafsihil karima, hannayensa na kansa mai karamci, thumma qala, sannan sai ce, wa hazihi an Uthman, wannan hannun a maimakon Usmanu radiyallahu anhu. Fakana zalika, sai wannan ya zama ajalla, shi ya fi girma, min shuhudihi tilkal bai'a, Fiye ma da a ce shi ya zo yi wannan mubaya'ar da kansa. Amma me ya ‘yan Shi'a suna daga cikin abin da suke zagin Sayyidina Uthman da shi shine wai bai je bai'atul Ridwan ba. Amma babban jahilcin anan, gaba ɗaya bai'atul Ridwan, duk wanda ya je ta ya samu falala, ya ci sa'ar Sayyidina Uthman, saboda dan shi aka yi bai'ar. Sannan abu na biyu, Annabi ne ya mar mubaya'ar da kansa. Dama ka yi abu da kanka ya fi Annabi ya yi a maimakon ka. To kaga babu wajen zagi, shi yasa ya faɗi wannan magana. Imam Ibn Kathir ya ce, wa anzalallahu azza wa jalla fi zalika, Allah sai ya saukar a cikin haka, a cikin wannan bai'a ɗin da aka yi wa manzan Allah, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kaga kenan duk su 1400 nan Allah ya yadda da su. Annabi kuma ya faɗa wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulu ahadun mimman baya a tahta shajaratin nara, babu wani mutum ƙwaya ɗaya a daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya da zai shiga wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ka gani wannan? Mu'azzin, ɗauko mun waccan waya. Babu wani da zai shiga wuta. Su mutum nawa? Mutum 400,000 har da ‘yan kai wani lokaci. A cikin waɗanda suka yi mubaya'an nan, kar ku manta akwai Sayyidina Umar bin Al-Khattab. A cikin waɗanda suka yi mubaya'an nan, ya yi a maimakonsa. Ana ganewa, Uthmanu Annabi ne a maimakonsa, amma annan duk suna cikin waɗanda 'yan Shi'a suke cewa kafirai, arna, waɗanda gashi Annabi ya ce la yadkhulu ahadun mimman baya tahta shajaratin nar. Allah kuma ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Imam Ibn Kathir ya ce fa hazihi bai'atur Ridwan, wannan ita ce bai'atur Ridwan. Walamma faraga an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, yayin da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya gama min muqadati, daga ƙulla wato ainihin sulhu da almushrikina, da mushrikai, kama ƙaddamna, kamar yadda bayani ya gabata, shara'a fit tahallul, sai ya fara cire ihrami, min umratihi, na umararsa, wa amara nasa bidhalika, ya umarci mutane su ma su cire ihramin su. Fa shaqqa alaihim, wannan ɗin sai musu kunci, ba su ji daɗi ba. Wa tawaqqafu, suka ƙi su cire, suka yi shiru. Raja'a naskhahu, suna sa ran ko za a soke wannan hukuncin, a ce kai an fara fasa yin wannan sulhun, mu je mu yaƙe su. Fa ghadiba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama min zalika, sai ran Annabi ya ɓaci. To kai ma idan wata ran kayi wani ƙasa da kai sun umarni sun ƙi ji, suka yi ƙima ɗa'a, ka tuna wannan. Ko wanda ya fi kama wata ran yayi umarni aka ƙi ji, amma shi fa ba ƙin ji aka yi saboda yi mata taurin kai ba, suna tunani ne ko dai zai canja shawara. Fa dakhala ala Ummi Salama, sai Annabi ya shiga wajen matarsa Ummu Salama, kenan da ita aka zo Hudaybiya ko ya shiga wajenta. Fa qala laha zalika, sai ya gaya mata, ice mutane sun halaka, na musu umarni sun ƙibi. Haka yake a hadisi. Ashe idan Annabi ya yi umarni aka ƙibi, ashe mutane sun me? Sun halaka. Umarni nawa Annabi ya mana muka ƙibi? Ina so ne fa mu ringa gane matsalan mu akan mu, mu ne da tafiya muna zagin wasu daga nesa, mu fara caji kanmu tukunna. Faƙala laha zalika, faƙalat, sai Ummu Salama ta ce, ukhruj anta, ka fita kai da kanka ya Rasulallahi, ya manzan Allah, fadhbah hadiyaka, ka yanka dabbar hadayarka, wahluq ra'asaka, ka aske gashin kanka. Ba ka ce su yanka hadayarsu ba, su yi aski a koma gida, sun ƙi, suna sa ran wai za a canja hukunci. To rabu da su, kai je ka kawai, kai kawai. Ku sai Annabi ya fita.
Wannasu yatba'unaka ya Rasulallah, idan kai haka mutane za su bi bayan ka su sun sallama hala. Fa kharaja fa fa'ala zalika, sai annabi ya fita sai ya aikata haka. Fa badaran nasu, kawai mutane sai suka ringa cincirundo ila muwafaqatihi, kowa yana so yayi koyi da manzon Allah, shi ma yayi aski ya wato ainihin yanka dabbar hadayarsa. To wannan yana daga cikin gaɓoɓi da mace ta ceci al'umma daga halaka. Ina jin an gane. Kuma wannan ya nuna ana yin shawara da mace. Sannan su kuma matan wannan zamani, ku yi haƙuri da mazan ku ba sa karɓar shawaran ku. Ku ne ba ku da hankali, ba irin Ummu Salama ba ce. In kun tashi ba da shawarar ta rashin hankali kuke. Wallahi tallahi, wallahi haka suke yi wallahi. Kazalika ya fa'alu. In kuka koyi da matan manzon Allah, kuna da zarangwana, in kuka ba da shawara hanyar tana ɓullewa, za a ringa ɗaukan shawara. Amma ana cikin matsala tare da ke, waccan shekarar da kika haihu CS aka yi miki, yanzu kina da cikin wata 5, yana tara kuɗi, yana tsoron kar a zo a ce CS ko CS za a yi miki. Kin zo kina ba shi shawara, wai kin ga wani gadon jarirai a siyo, wai kin ga wata, to ya za a iya ɗauki wannan shawara? Ba haka suke yi ba. Kuna cikin ba matsala, kuna jiran wani abu ya zo a yi maganinta. Wallahi in Allah ya kawo buɗi, maimakon ta focusing akan wannan matsala a yi magani, sai ta kama wani shirme wanda in ka daka ta tata za a ƙarar da dukiyar ba a yi ba. To Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Sai mutane suka aikata kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Fahalaqu kulluhum, suka yi aski baki ɗayansu, illa Uthman bin Affan, in ba Usman bin Affan ba, wa Aba Qatada al-Harith bin Rabi'i, da Abu Qatada al-Harith bin Rabi'i, fa innahuma qassara, su ba talkwabo suka yi aski suka yi gaba ɗaya ba, su kawai rage gashin suka yi, ɗanyen kasa suka yi. Zakarahu Suhaili fi Rawdatul Unf, Imam Suhaili ya ambaci wannan maganar a cikin Rauda, amma magana ce wadda bata inganta ba. Mintin mu nawa ne? Lokaci yayi. Wa kada ba'dhum yaqtulu ba'dan ghamman, wa kada, sai da ya kusanta, ba'dhum, wani sashi na sahabbai, kamar yaqtulu ba'dan, zai yaƙi sashi ko kuma zai kashe sashi, ghamman, saboda baƙin ciki, ɓacin rai, ran ran kowa a ɓace yake. Ka sai yanzu nan da muke zaune, idan aka ce kowa a nan ransa a ɓace yake, gani za ka yi kamar za mu cinye junanmu. Da mutum ya ɗan zo juya ya zungure ka, sai ka ji masifa. Shi ne abin da yanzu yake faruwa, duk ran mu a ɓace yake wallahi. Wake fufaye, duk ran mu a ɓace yake. Wato wallahi in ka zo wajen karatu ne kawai kake jin daɗi. Ni dai a rayuwar nan sai na zauna ana karatu kaɗai nake jin daɗi wallahi. Ko ana karantan ko ina karanta, amma duk ba daɗi wallahi. Eh wallahi, eh wallahi. Allah ya sawaka. Allah ya sa bakin wahalar mu kenan. Wa kada ba'dhum yaqtulu ba'dan ghamman li'annahum yarawna al-mushrikina, saboda su ɗin yarawna al-mushrikina, suna ganin mushrikai, qad alzamuhum, sun lazamta musu, bi shuruɗin, wasu sharruɗa, kama a habbu, yanda suka ga dama kawai suka ringa loda musu sharaɗi. Wannan abin ya ɓata musu rai. Wa ajabahum sallallahu alaihi wasallam ilaiha, shi kuma annabi ya amsa musu wannan sharaɗin. Kun ga kenan, ku lura da wani abu, wani zai iya ɗauko wancan abin da Sayyidina Umar yayi na zuwa gurin manzon Allah da kaza yayi mi ya zagi Sayyidina Umar. To fa ba shi kaɗai ba ne, gaba ɗaya sahabban gurin ne a wajen, hadda Sayyidina Aliyu. Ba shi ne yake rubuta sulhun ba, Ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka ce mu ba mu san wani Ar-Rahmanu ba, ba mu san wani Ar-Rahimu ba, ka goge kawai in kana so a yi sulhun nan, ka rubuta kawai bismikallahumma, Allah kawai muka sani. Allah ya ce rabu da su, mahaukata ne, ku ce Allahu ko Ar-Rahmanu dai duk Allah ne. Annabi ya ce a share a rubuta, ice a rubuta sulhu ne daga Muhammadun Rasulullah. Suka ce da mun yadda kai manzan Allah ne za mu yi rigima da kai, kawai ka rubuta Muhammadu ɗan Abdullahi. Ice wa Aliyu goge, ice ba zan goge ba. To yanzu a nan wajen kawai sai ka riƙo wannan magana sai ka zagi Sayyidina Aliyu dan shi. Da ya ce ba zai goge nan ba, me yasa ya ce ba zai goge ba? Dan girmama Allah, girmama manzan Allah. Yana ganin kun yi tsararo a goge wa manzan Allah cewa shi manzan Allah. To fa irin wannan ne abin da Sayyidina Umar yayi, yana ganin ba su isa ba, sun yi tsararo su ringa shimfiɗawa annabi da musulmi irin waɗannan sharuɗan su ɗauka kawai mu yaƙe su. To amma sai a ɗauko na Umar sai a zage shi, sai a ɓoye na Aliyu. Mu fa ba ca muke wai in an zage Sayyidina Umar mu ma a ɗauko na Aliyu a zage shi ba, ba haka muke cewa. Cewa muke da abin na zagi ne, to ku zagi Aliyu in kun isa. Sannan kuma ba Umar ne kaɗai ya abin ba, duk littattafan tarihi suna nuna gaba ɗaya sahabban gun ne ransa a ɓaci. Ana ku ganewa? Ta wa haza min farɗi shaja'atihim. Ibn Kasir ya ce wa haza, wannan kuwa abin da suka yi na fushi da suka yi ya kasance ne min farɗi shaja'atihim, saboda kaiwa makura ta jarumtarsu, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda da su. Yanzu dan Allah idan mu ne mutanen yanzu, annabi ya wannan sulhun, ai mun na za kai Allah ya taimake mu ba ai yaƙi ba. Amma su haushi ma suke ji. Wa hirsihim ala nasril Islami, da kwaɗayinsu dangane da taimakon musulunci. Walakin Allah azza wa jalla, sai dai Allah mai girma da ɗaukaka, a'lamu bi haqa'iqil umuri, shine mafi sanin haƙiƙanin al'amura. Mu kawai abin da ya fito fili muke iya gani mu gane, amma haƙiƙanin lubbin al'amari Allah ne ya san meye yake cikin ƙwallon. Wa masalihiha minhum, shi ya san maslaha ta al'amura minhum fiye da su. Walihaza, saboda haka ne ma lamman sarrafa sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya dawo tsira da aminci tabbata a gare shi, an gama sulhul Hudaybiya fa, annabi ya juyo ya dawo. Shine Ibnu Kafir ya ce yayin da ya dawo raji'an ilal Madinati, yana mai komawa zuwa garin Madina, kawai sai Allah ya saukan masa da wato ainihin anzalallahu azza wa jalla alaihi, sai Allah ya saukar a gare shi suratul Fathi. Suratul Fathi a nan a nuskar hannunmu bi kamaliha, amma a wata nuskar bi kamiliha. Wadda tafi kwanciya a raina shine bi kamiliha, ba wannan da take gabanmu ba, bi kamiliha, cikakkiyarta tun daga farko har ƙarshe. Wacce ce suratul Fatihi? Inna fatahna laka fathan mubina. Wani daga cikin sahabbai ce to kuma ina fatahin a nan? An je an daddanne mu da sulhu kaza kaza kaza. To Allah dai zai bayyana abinsa a nan gaba ko. Wa qala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa innakum, ku mutane waɗanda ba sahabban manzon Allah ba, ta'udduna al-fatha fatha Makka. Idan kuna karanta suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, kuna zaton cewa wannan fatahin ana nufin fathu Makka ne, saboda shi ya fi shuhura, shi ya fi suna a bakinku. Sai ce wa inna ma kunna, sani dai kaɗai mu kuma sahabban manzon Allah mun kasance na'udduhu fathal Hudaybiyya, muna ƙirga shi ne cewa shine fathul Hudaybiyya, shine wato ainihin wannan sulhul Hudaybiyya din. Me yasa Imam Ibn Kathir ya kawo wannan magana? So yake ya gaya ma wannan fa suratul Fath ta sauka ne akan sulhul Hudaybiyya.
Wa sadaqa radiyallahu anhu, kuma ya faɗi gaskiya, Allah ya ƙara yarda da shi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuwa Allah maɗaukakin sarki, ja'ala hazihi, ya sanya wannan. Me yake nufi da wannan? Wannan sulhul Hudaybiya ɗin shine hiya sababu, ita ce sababi fi fathi Makka, na fathu Makka. Wannan sulhul Hudaybiya ba shine inna fatahna laka fatahan mubina ba, amma dai shine matattakalar da aka taka zuwa ga fathu Makka, shine sababi na fathu Makka. Yace kama sanadhkuruhu ba'du insha Allahu ta'ala, kamar yadda za mu yi bayanin haka nan gaba in Allah ya so ya yarda, a can gaba, shekara ta nawa bayan hijira. Wa awwaza min hazihi, sannan wa awwaza, sai Annabi ya musanya, min hadhihi, daga wannan umarar da ya je, ya musanya ta da Khaibar, da yaƙin Khaibar. Ba yanzu nake gaya muku ba, sahabban Annabi yanda ka san mutumin ƙarfi, kazan wanne ya ce kai mutumin katako, haka yake ce wani mutumin katako. To yanda ka san mutanen ƙarfi haka suke. Daga can fa kai ka ce da sai ka ce su Terminator. Daga can sulhul Hudaybiya da aka da Madina, ka tuna ba, ba a mota ba, ba a jirgi ba, da wahala da kaza, daga nan kawai sai ya wuce Khaibar. Can ba an hana mu umara ba, to mu je mu baza taron wa'ancan arnan Yahudawa. Shine wa awwaza min hazihi Khaybar salafan wa ta'jilan. Yana dawowa ya shiri ya ɗan ƙara yi kawai ya wuce Khaibar. To a nan wajen wannan a nuskar gabanmu, a nan wajen wannan fasalin ya ƙare, an gane? Amma akwai wata nuskar da akwai ƙarin zance, sai ce fakanat muddatu iqamatihim, sai ya kasance tsawon zaman da Annabi yayi bil Hudaybiya, a Hudaybiya, nahwan min 20 laila, ya kai wajen kwana 20 a filin Hudaybiya. Abinda na faɗa ni daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Amin.